Duk abin da a rayuwa za a iya shekara 10 ana yi, shekara 20 ana yi, shekara 30 ana yi, shekara 50 ana yi, kafin abin ya ɗore sai an nemo 'yan shekara 40 da 50 ɗin. Ai ba zai yi ba, doctor. Wani program ne za a yi, wani zama ne da a yi, zaman nan akwai yiwuwa a shekara 50 ko 60 mutu raba, wai kuma a ce da shi da ita ne suka shirya kayansu. Ai magana ne, ai dole sai manya sun shigo ciki. Ku dinga karɓan shawarar manya, ku dinga karɓan shawarar manya, ku dinga karɓan shawarar manya. Ka san akwai wadda shi an zo neman 'yar ma cewa yake kawai, a in dai tana so shi kenan, shi in dai tana so shi kenan, in dai tana so. Ita ya mace da maganan mutum ma kawai yakan burge ta, ta ji tana son sa. Haka ne ko ba haka ba? Yakan yi wanka, wankan kawai ya mata ta ji tana son sa. To wadda kawai haka ne, haka ne, za ta iya yau yarinya za ta iya ganin mutum yau ta gan shi ta ji ya mata yau, ta ji kuma komai in ba shi ba ba zai yiwu ba. To yanzu wannan ba ta bukatan a taimake ta? Tana bukatan taimako, tana bukatan taimako, tana bukatan taimako. Ai yana daga cikin matsalar da muka samu a demokaradiyya, sai a ce duk ɗan shekara 18 zai je yi zaɓe. To matsalar su 'yan 18 ɗin sun fi ku yawa. Shi kuma ɗan 18 da 'yar 18, miji in an ce ta fitar ba za ta iya fitar ma kanta wadda ya dace ba. To kuma an ce ita ma ta zo ta zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna. To wacce take bukatan taimako a gun zaɓen mijinta, yaya kuma za a ce su zo su fitar da shugaba a cikin al'umma? Saboda haka in kun je ma cewa za su yi ku matsa, ku matsa, a yi wasu baba nasu kawai su tafi. Eh, ku ba su waje kawai. Saboda haka wannan yasa da su ake amfani a yi duk abin da ba daidai ba, saboda an san ba su san ciwon kansu ba. To abin da nake faɗa shine, duk lokacin da wani ya zo da maganan neman ki, ki yi sauri ki yi shawara da manya. Kar ki yadda ku biyu ku kulla abin. Duk lokacin da ka ga wata kake so ka neme ta, ka daure ka yi haƙuri, ka yi shawara da manya. In sun ce ka haƙura, ka haƙura. Ki yi shawara da manya. Idan sun ce ki haƙura, ki haƙura. Musulunci ya hana auren dole, ba mai aurar da ke dole, amma kuma sai da shawara da istikara kafin ki bulle. Sai da shawara. Shi yasa idan aka zo maganan aure, ba maganan manya ake yi ba, saboda an san kai yanzu maganan da manyan da su yi, kai gaye ba za ka gane ba, domin kai kana magananta ne ita da kake so, ita ma iya damuwanta kai. Su kuma manya in sun zauna, wallahi har 'ya'yan da za ku haifa sun kalla nazarinsu. To yanzu wadda za a zauna a yi nazari a gidan da abin da za su haifa da jikokinsu, shi in an zauna da shi a gun ma zai gane me yake yi ne? Shi damuwansa ita, ita damuwansa shi, ba ruwanta da wani 'ya'ya, wani irin 'ya'ya za ta haifa, babu ruwanta. To su kuma manya suna zuwa, in aka yi bayani a kan shi, za su ce mata ki haƙura. Don an ce ki haƙura nan, ki haƙura, ki haƙura. E, wannan abin da ake yi a waje ɗin, a cikin gidan haka za su yi? Haka ne. In ana nema ne zai kira ta ce kin ci abinci? Kin ci abinci? Kai daga jin wannan ma ka san ai fiction ne. Malam, malam. To idan gaskiya ne, ayyarki ta yi aure. Kin taba zuwa gidan da kika ji mijinta ya kira ta yana ce kin ci abinci? Ai a kawayenki akwai wanda sun yi aure, a anguwanku ganan duk matan aure, ki bi su gaya miki gaskiyan yaya ake zaman aure.
Saboda ka zama ne da ake bisa tarbiyya da kyautatawa, da haka ake gina zaman aure. Matsalar da yasa gidajenmu suka yi collapse a cikin zamantakewan auratayya, saboda kowa jira yake soyayya ta yi kanta. Ita kuma soyayya yin ta ake, ba wadda soyayya za ta yi kanta. Dole kai za ka tashi ka yi aiki wajen kulawa da matarka, ta yi aiki wajen kulawa da kai. Ita soyayya yin ta ake yi, ba ita take yin kanta ba. To yanzu kuma kowa so yake, shi namijin yana jira mace ta yi, ta yi, ita ma tana jira ya yi. To shi kenan sai a zauna babu komi. To Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari matasa, ku yi amfani da damar ku. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ranar Litinin da kuma ranar Laraba mai zuwa za mu yi darussa guda biyu game da abin da ya shafi watan Ramadan. To insha Allah kuma bayan nan sai mu yi hutu, kuma sai tafsirin Ramadan inda nisan kwana. Allah ya samu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.